Fitowa ya riƙe da su a hannu ya nufi ɗakin Abasu Kala kai tsaye don ya yi mata surprise ɗin dawowar shi, kuma ya nuna mata abin da ya gani a kicin ɗin don ya ji in tana da masaniya. Daidai lokacin Abasu Kala na can, Ikenna ya dafe ta yana ta zira mata Hajiya Babba. Ba su san inda kansu yake ba, sun kunna sauti a MP3 gudun kar a jiyo ƙararsu. Ikenna na kwance kan three-seater, ita kuma Abasu Kala na gabansa a kwance ta juya masa baya. Ya ɗaga mata ƙafa ɗaya, hannunsa ɗaya a ƙasan hammatarta yana riƙe da na shanunta yana sarrafa su. Yayin da can ƙasa kuma Hajiya Babba sa kawai yake zira mata da ƙarfi yana zarewa. Tura ƙofa Imam ya a fusace ɗauke da fara'a, saboda jiyo sautin MP da yayi ya sa bai tsaya knocking ba. Don surprise yake so ya mata, ya ce, "Surprise my." Maganar ta tsaya akan harshen shi sakamakon sautin murya Zee da ta daki kunnuwansa da kuma uba uban baƙin ganin da idanunsa suka yi masa. "Ikenna, ka iya harka," su ne kalaman da kunnensa suka jiyo masa, idanunsa suka tabbatar masa, jikinsa na rawa yayi saurin juya masa baya. Sai lokacin Abasu Kala ta lura da shi. Ƙoƙarin tura Ikenna take, amma ina, ya kafe ta da kyau. Da sauri Imam ya fice a ɗakin, ko gabansa baya gani, ya dawo falo ya zube a kan kujera. Ya ma rasa abin da zai ita ko Abasu Kala Ikenna bai sake ta ba sai da ya kawo. Hankaɗe shi ta tana faɗin, "Shi kenan, asirin mu ya tonu. Imam ya shigo ya ga kana haƙata, na shiga uku," cewar Abasu Kala. "Shi kenan, aiki na na rasa shi. Oh my God, madam, you too sweet. Yanzu ba zan iya haƙura da ke ba," cewar Ikenna. Sauka suka yi a gadon da sauri suka sa kayansu. Da sauri Abasu Kala ta zuzzuba kayanta a trolley ta janyo suka fito, kansa a ƙasa sai gumi suke. A guje Ikenna ya buɗe ƙofa ya fice, yayin da Abasu Kala ta mara masa baya, don ita daman ba son shi take ba, kuɗin shi kawai take so. Ta buɗe ƙofa kenan za ta fita ta ji an riƙe akwatinta. Da sauri ta juyo, Imam ne tsaye idanunsa na zubar da ƙwalla. "Zainab, ko da zan kanki a yanayin da fi wannan muni, ba zan taɓa gudun ki ba. Laifina ne tunda ni na fara ɗanɗana miki daɗin namiji wanda baki sani ba. Na yi kuskuren barin ki tare da Ikenna a guri ɗaya," ya faɗi hawaye yana ci gaba da biyowa idonsa. "Ban dace da kai ba Imam, duk da sanin farko Ikenna ta ƙarfi ya min, amma kuma daga baya ni da kaina nake zuwa gare shi, saboda tun bayan fyaɗen da kai min nake jin yawan buƙatar namiji wanda da bana yi, shi yasa na ga dacewar in haƙura in fita a rayuwarka," cewar Abasu Kala cikin kukan munafunci. "Ni ba zan bar ki ba Zainab, wallahi ke kawai nake so, don Allah kar ki guje ni, ko ba komi laifina ne, kin kare mutuncinki na zo na zubar miki, ki yi haƙuri," cewar Imam game da zubewa kan gwiwarsa yana ba ta haƙuri. Abasu Kala ganin abin tamkar a mafarki, dan ta san bata yi masa asiri ba da sai ta ce asiri ke cinsa. Zubewa ta yi a wurin tana kuka, da sauransa ya rarrafa ya riƙo hannunta ya ce, "Za mu yi aure nan da watanni 3 Zainab, ko da sanin iyaye ko babu, ba zan jure ganin ki a haka ba," cewar Imam. Gaɗa mashi kai kawai take tana kallon shi. "Tashi ki mai da kayan ki ciki. Zan koma masauki na. Please, in kina son wani abu ki waya, kar ki sake kula kowa, ki daure mu aure. Kin ga alaƙar ki da Ikenna ce ta sa dole sai bayan wasu watanni 3 sannan. Please ki daure, na miki alƙawarin gamsar da duk buƙatar ki daga ran da kika zama matata," cewar Imam. Murmushi ta yi ƙasa da kanta, wai ita a dole mai kunya. Haka ta miƙe ta koma ɗaki tana dariyar shashanci irin na Imam da haukarsa. Shi kuwa ficewa a gidan ya koma masaukinsa bayan ya hana mai gadi barin kowa ya shiga gidan in dai namiji ne. Da taimakon Allah ya iso masaukinsa, don idanunsa hoton Hajiya Babba Ikenna cikin gidan daɗin Zainab ɗinsa kawai yake hango masa. Addu'a kawai yake, tabbas ba dan shi ya fara ɓata Zainab ba, a yanda ya gansu sai ya kusan hallaka su, amma dole ya cika alƙawarin da ya mata tunda ko menene shi ne silla. Washe gari asibancin barin Lagos yayi ya dawo Abuja, zuciyarsa ba ta yi masa daɗi ba sam, shi kaɗai sai yanda yake ji a ransa, dauriya kawai yake, ga wani tashin hankalin Jumana wacce bai san hawa ba bai san sauka ba ta kakkaɓa masa ciki an ce nashi ne. Ko da ya koma gida bai kula kowa ba, ya wuce ɗakin sa ya wanka ya kintsa ya fice wasu. Ita ko Jumana mami ce ke kula da ita don cikin mai laulayin sosai ne. Komi ta ci sai ya da, har ruwa sai da aka sa mata. Zaid ne ya lura da dawowar Imam ɗin, haka yasa ya bi shi ofis. Bayan sun gaisa Zaid ya ce, "Ya kai haƙuri da abin da ya faru. Bayan barin ka gurin mun yi magana da Jumana ni da Momi, inda a bayananta muka fahimci sam baka da wata alaƙa da ciki, kawai shirme ne irin nata. Don Allah kai haƙuri, shi ma Abba so muke mu je mu fahimtar da shi, ko shi ma zai fahimta," cewar Zaid a sanyaye. Zaid, ko mata sun ƙare, ni ba abin da zan yi da Jumana bare in mai yunƙurin mata fyaɗe. Daman Allah baya zalunci, gashi ku da kanku kun gano gaskiya, cewar Imam.
Duka an yi abin cikin rashin bincike, amma mu jira zuwa ta haihu, ai nan ne gaskiya za ta bayyana. Shi kansa Abba na san sai ya nemi ka yafe masa, cewar Zaid. Taɓa baki Imam ya ce, Allah dai ya kai mu, amma fa ka sani tun wuri ka cire santa a ranka, don wallahi ba zan bari ka aure ta ba sai ta bar gidan nan matuƙar ina raye, cewar Imam cikin kakkausan murya. Shiru zai da yi dan bai son suna musayar yawu da yayan nashi, dan shi ya san irin son da yake wa Jumana, ba abu ne da zai goge a cikin ƙanƙanin lokaci ba. Sun jima a ofis ɗin kamin Zaid ya baro shi, saboda an jima da daddare zai koma Lagos gurin karatun shi. Ita ko Abasu Kala kimtsawa ta ta fice daga gidan ta nufi club don tana son ganin yaran gidanta. Ta hana su zuwa gidanta ne don kar Imam ya gano wace ce ita. Su kansu sun yi kewarta. Suka yi ta rungume ta suna nuna jin daɗin su. Antinmu shine duka kika watsar da mu kika ɗauki Jumana kuka tafi tare? Cewar Ummi Haske. Ban gane na ɗauki Jumana ba, ni da nake shirin tambayar ku. Cewar Abasu Kala. To ai antinmu, tun ran da kika bar gidanmu ba mu sake ganin Jumana ba. Wallahi ba mu damu ba dan zaton mu kuna tare. Ai ko ba ma tare, amma na san guduwa za ta yi, don haka zan ba da su Omoye siyo min farautar ta, in dai a garin Lagos ne sai sun kawo min ita, sai dai in ta daina yawo, saboda ko kuɗin motar da na kashe gurin kawo ta garin nan bata biya ni ba. Cewar Abasu Kala. Sun jima tare kamin Abasu Kala ta ja Ummi cikin ɗakin club ɗin ta ce, ta wajena na yi missing ɗinki. Buɗe ciki ki ɗan sha min mana, cewar Abasu Kala. Suna shiga ɗaki a gado suka yi branch inda suka shiga aikata masha'arsu. Sun jima tare kamin Abasu Kala ta baro su ta dawo gida. Haka rayuwarsu ta ci gaba da gudana, tana yawan fita club tunda ya hana maza zuwa gunta, ita ko ba za ta iya zama ba sabis ba. Shi yasa take kawo su Ummi Haske wani lokaci su rage mata zafi. Abba sam ya ƙi bada fuskar da wani zai tunkare shi da batun Imam bai taɓa kusantar Jumana ba. Duk sanda Momi ta yi yunƙurin faɗa masa bai bata fuska. Tuni Momi cikin rarrashi ta tambayi Jumana ta yadda za ta fahimci kan da wa suka taɓa yin iskanci, kuma bata ɓoye mata ba, ta faɗa mata komi da ya faru da ita ran da aka yi mata fyaɗe. Momi barin abin ta yi a ranta zuwa sai Jumana ta haihu sai ta faɗa wa Zaid a je can gidan su Abasu Kala a yi bincike. Ita Abasu Kala za ta san waye wanda ya mata fyaɗen. Watannin cikin Jumana 7 Abba ya tura Imam China don shigo masa da wasu kaya. Sam Imam bai so haka ba, don wannan lokacin ya tsara zai auri Zainab ɗinsa a ɓoye, in ya so in ta haihu sai ya kawo iyayensa, ya san lokacin dole a bar shi ya zauna da ita. Haka da ya tafi ba don ransa ya so ba. Ita ko Abasu Kala ta ji daɗin tafiyar tashi don ta haɗu da wani riƙaƙƙen ɗan bariki da ke haƙarta har ta baya mai suna Kebi a club, shi ma daga Abuja ya zo Lagos. Abasu Kala, ya kamata a ce kin kai ni gidanki mana, ba wai don na gaji da spending ba, a'a kawai gidan ya fi privacy, kuma a yanda kike akwai buƙatar a haƙe ki da kyau, ba haƙar hotel ba. Haƙar hotel ba ta gamsar da irin ku, cewar Kebi. Kar ka damu, gidan nan ba nawa ba ne, na wani saurayina ne kuma bai son kowa ya je masa, amma ne maka alƙawarin in ka tashi tafiya Abuja zan bi ka saboda ba na son kana nisa da ni. Cewar Abasu Kala tana shafa masa nishaninsa. Shi ma yanda nake haƙar ki haka yake miki kenan, shi yasa ya ajiye ki a gidansa, cewar Kebi ransa a ɓaci. A'a, shi bai ma taɓa kwanciya da ni ba saboda a cewar sa aure na zai nan da watanni 2 in ya dawo daga tafiya, cewar Abasu Kala. Ni zaki raina hankali ya ajiye ki a gidansa kuma ba zai taɓa haƙar ki ba, cewar Kebi yana hararta. Wallahi da gaske nake, kuma na shirya rabuwa da shi matuƙar kai min alƙawarin zaka aure ni, cewar Zai. Ni ba zan aure ki ba saboda Allah ne kaɗai ya san yawan mutanen da ke wucewa a bakin kasuwa idan gari ya waye. Tunda ya ga zai iya, in kun yi aure ma ci gaba da jiyar da juna daɗi, cewar Kebi. Murmushi ta ce, kana da abin dariya, to ba damuwa, ni ma ai ba zan iya nesa da kai ba saboda duk abin da nake so kana min, cewar Zai. Nan dai cikin dabara ya sa ta fara kai shi gida, inda zuwan farko ya ba mai gadi 500,000 kyauta, aiko ya bar shi ya shiga. Tun daga lokacin yake shiga kai tsaye in ya zo, wasu lokutan ma a gidan yake kwana suna masha'arsu. Rayuwa ta a Abasu Kala daɗi na haɗuwa da Kebi, limamin gidan daɗi, wanda ya muke mata duk abin da take so. Watan Imam 2 a China ya dawo gida, bayan ya yi wa Abba bayanin komi da ya faru a can ɗin ya fara haraman zuwa gurin Abasu Kala. Sun yi waya da Zaid ya shaida masa yana hanyar zuwa Lagos ɗin yau. Sosai Zaid ya murna don ya yi kewar yayan nashi. Saukar dare Imam ya yi, don haka a hotel ya sauka. A gajiye yake ya kashe wayoyinsa ya kwanta don ya samu ya huta. Zaid misalin 10 dare ya je gidan ɗan uwan nasa da nufin ya kwana a gunsa, amma yana shiga cikin harabar gidan ya ga baƙuwar mota wacce farin sani ya san waye mai motar. Da fara'arsa ya yi knocking amma ba a buɗe masa ba.
Ba su ma jiyo shi ba, suna can suna masha'ar su. Ganin ba a buɗe ba yasa Zaid koma motarsa ya kira namban yayan nashi a kashe. Haƙura ya bar gidan dan ya san hira ce ta yi daɗi yasa ko knocking ɗin ba su ji ba. Da gari ya waye ya sake zuwa da safe kamin ya wuce makaranta. Har yanzu motar na nan a fake a gidan bai fito ba. Ya kira namban Imam, aiko cikin sa'a ta shiga ya ɗaga. "To ya ban yi fushi ba, na dawo, ka zo ka buɗe min, na ga jiya abotar ce ta motsa ina ta knocking ba a buɗe min ba, yanzu ina waje," cewar Zaid ɗin yana dariya. "Abota kuma da wa? A ina kai knocking ɗin ba a buɗe maka ba?" cewar Imam. "Da yaya Kabir mana, ga motar shi nan a compound ɗin gidanka," cewar Zaid.